Alhamdulillah, alhamdulillah. Rundunar sojoji da tare da haɗin kai 'yan sa kai da 'yan sanda na jihar Zamfara sun samu ceto mutum 11 waɗanda aka yi garkuwa da su, kuma bayan da aka kashe waɗannan 'yan bindiga. Kamar da kuke kallo yanzu, waɗannan mutanen sun samu 'yanci kuma suna nan a hedikwatar 'yan sanda wanda aka hannunta ma shugaban hukumar Ƙauran Namoda wanda zai gabatar da su.
Muhammadu Bello, MON, Matawallen Maradun, Baraden Hausa, Shetiman Sokoto da kuma Shetiman Daular Usmaniya da ya tsara mako 4 da ta shige a garin Zamfara State. Saboda wannan halaye ne muka samu nasara a ran 29 ga watan 9, 'yan ta'adda sun je Magamin Ƙaura suka ɗebi mutane. Amma bayan sun shiga cikin daji sun taka zuwa kilomita 30, sun rasa yadda za su kira 'yan uwansu su kawo musu mai, su kawo musu abinci. Shi yasa sojoji da suka bi su cikin daji da 'yan vigilante suka yi nasara a kansu, suka kashe su, sannan suka kawo wannan mutanen suna nan lafiya, ko kobo ba a biya ba. A haka kuma sati 8 da ta shige, 'yan ta'addan nan suka je garin Magarya suka kwashi mutane. Amma da wannan measure da shi gwamna ya sa a cikin ƙasar Zamfara State, 'yan sanda mu da 'yan vigilante sun bi su cikin daji, sun yi iya ƙoƙarinsu, duk da wanda suka tuba, muka samu nasarar samo mutane biyar daga cikin wanda aka ɗauke su. Suna nan kuma haka. Su na Magarya za mu hanantar da su zuwa ga retired DIG Ibrahim Mamman Tsafe, kwamishinan gida da na tsaro, so da zai je hannanta su wa iyalinsu. Sa'annan na Magami kuma za mu hanantar da su wa shi sole administrator na Kaura Namoda, so da zai tafi da su gida, ya je ma da su gida lafiya. Kuma ina gode muku da zuwa, Ubangijin Allah ya sa albarka. Idan muka kara samun wani abu, za mu sake kiran ku mu gaya muku. Kuma ina kiran mutanen Zamfara gaba ɗaya su kara haƙuri da mu, kuma su ba mu goyon baya, su goyi bayan gwamnatin shi Dr. Bello Muhammadu Matawalle don mu samu cin gaba, mu kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Na gode, na gode. You know, in a situation where people are kidnapped, they used to take them to different